Wallahi ba zan taɓa samun kwanciyar hankali ba tunda har ta nuna cewa ba ta so na, kuma bayan na yi mata shidima, na yi ɗawainiya da ita. Ni wannan rayuwa ba zan iya ba, kai rijiya zan je in faɗa mutu, kowa ma ya huta. Malam Tanko, menene yasa kake wayannan maganganu? Ya kai na tafi kai kaɗai kana surutu yana fitowa fili? Wallahi ka ga maganar zuci nake yi. Wai Lantana ce, na gama ɗawainiya da ita, na gama ɗawainiya da ita, wai sai da aske ya zo gaban goshi, ashe babansu yana da maƙudan kuɗi a Saudiya. Wai sannan kuma aka zo aka yi min kantawaye, wai ashe dama baban nasu yana so ne ya san wane ne masoyinta na tsakani da Allah. Ni kuma na yi mata shidima, na yi mata shidima, na yi mata shidima kafin lokacin mahaifin nata ya zo ya fara bani wani abu. Ni kuma kawai sai na gaza. Wai ashe mahaifinta na saki maciji a ciyawa ne, ashe mahaifinta tsohon mai kuɗi ne wanda ya koma Saudiya ya je tari, akalla yana da tiriliyan 3, wanda kuma da na aure ta Saudiya za mu je mu ma mu ci amarcin mu, wanda ita da bakinta ma sai da ta gaya min haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. A lalle ka yi sun burkutu kai kadai, saboda gaskiya ka shiga garari na rayuwa. Hakikanin gaskiya dole ne ni kaina na tausaya ma a cikin wannan rayuwar. To yanzu ita kuma ka roƙe ta ba ta yi ma uzuri kuma ko alfarma ba, su kuma iyayen nasu baka je kai mata bayani ba. Wallahi tallahi ko na je ne musu bayani ba su fuskance ni ba, saboda sun san irin cin mutuncin da na tura mata da shi. Na tura mata lokacin da na yi mata Ramadan basket ta cinye ta lahe, ni kuma sai na ga ai gaskiya abin yayi yawa. Na yi mata hidima akalla ta kai ta 10,000, sannan kuma wannan sallah ta matso tana so a yi mata hidimar 20,000. He na ga ba zan iya ba, ni kuma wannan lokaci na bahariya wallahi ba zan iya irin wannan rayuwar ba. Shi yasa kawai na tura mata test, ashe ita kuma kawai ta je ta nuna wa iyayen nata. Kuma soyayya fa muke da ita ta tsakani da Allah, ita ma tana mugun sona, amma na ba ta haƙuri, na ba ta haƙuri, ta ƙi. To in haka ne ka zo mu je wajen ta mana domin mu tabbatar da irin son da take ma. Idan dai har son da take ma son gaskiya ne, to hakika za ta tsaya ta saurare ka. To shi kenan, mu je mu tafi kawai, mu je kai tsaye wajen nata, watakila ta yi haƙuri ta duba ni. To wannan kenan kaɗan daga cikin littafin ke namu kashi na biyu. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan littafi namu mai albarka. Ku ci gaba da yi mana comment da liking da jin menene zai ci gaba da faruwa da Malam Tanko da kuma Malam Jafar da yake goya mai baya, da kuma ita kanta Lantana. Shin wane ne mai gaskiya a cikin wannan lamari? To ta yaya zai ma aure ta ne ko ba zai aure ta ba? Shin wannan dukiya da gaske akwai ta ko kuma babu? Shin mahaifin nata ya yi alkawarin zai ba wa mutum dukiya da kuma ya komar da shi Saudiya ɗin ko kuma ba zai ba? Ku ci gaba da biyo mu a cikin wannan littafi namu.